'Yan Tijjaniya, domin waɗannan abubuwa suna nan, kamar yadda jiya muke magana da wani mutum ɗan cikin birnin Bauchi, muke magana da shi, ke cewa irin waɗannan abubuwa ya kamata ake zakulowa. Na ce wallahi waɗannan abubuwa, shukuran bihamdillahi, muna nan da su ɗaya bayan ɗaya. Iyakaci dai waɗanda suke jin irin wannan kar su yi tsammanin wai da su muke dan mu ɓata musu, ba da kowa muke ba. Da al'ummar musulmai muke umuman, wa alal akhas 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faida, saboda mun kalli abubuwa na rayuwa. Wato abin da za mu yi magana a kai a taƙaice yau, duk abin da mutum zai yi na aiki, na karantarwa ko kowane abu, mutum ya yi dan Allah. Allah ya ba mu yi dan Allah.
Amin.
Da ikilasi. Mu guji ƙirƙira abu dan gasa. Gasa akwai inda ta halatta, akwai inda ta haramta, tunda Allah ya ce wa fi zalika falitanafasul mutanafisuna. Idan kaga wani mutum yana aikin alhairi, ai manzo Allah ya ce la hasada illa fi sunaini, ba a yin hasada gibda. Malaman hadisai suka fasara wannan ko. Ya halatta mutum ya kwaikwayi aikin alhairi na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, karantarwa, tara al'umma, raya al'umma. Mutum ya kwaikwaya, amma ya dan Allah, ba dan tafiyar da hasken wani ba. An fahimta yi? Da yawa muna tsintar kanmu a zaka ga wani abu kamar da sigar alhairi, wallahi wani abun ana ƙirƙirarsa ne dan bishe hasken wane. Ko wane ya tara jama'a, ya fara abinsa rimi-rimi, daga mutum ɗaya, biyu, Allah yawan abu albarka, sai ga wane ya ce shi ma yanzu ya iya. To Allah yana ganin manufarka. Ma kana lillahi dama wacce sala, ma kana da gairin lahi in kadawan fasala. Wannan nukuda ce za mu yi dogon bayani akan ta nan gaba insha Allah. Da yawa muna kallon abubuwa kaga an kirkire su dan bishe hasken wasu. Kowa ne yana gani shi ya fi cancanta, ga arziki ya bayyana a hannun wani wanda shi ba kowa ba ne, to Allah ne ya mai da shi wani. Idan ka zo ka ce sai ka kore shi, ka kirkiri wani abu don tafiyar da haskensa, daga ƙarshe naka zai ɓalɓalce kuma nasa zai ɗore. To al'umman mu Tijjanawa 'yan faiza, mu guji hassada, mu guji ƙirƙirar wani abu don gasar bishe hasken wane. An gane yayi?
Na'am.
Saboda idan ka samu wankin ido a cikin halaran nan, wallahi duk abin da aka yi cuwa-cuwa a cikinsa kawai sai kaga Allah ya haska maka, sai halarar manzo Allah ta haska ma.
Na'am.
Halarar Shehu ta haska ma, halarar Shehu Ibrahim ta ma wankin ido, ce wancan abin da aka kirkire shi, an kirkire shi ne dan tafiyar da hasken suwana suwana suwane. To yan uwa, mu guji kirkirar wani abu dan gasar tafiyar da hasken wani.
Na'am.
Kuma wannan abin daga sama har ƙasa.
Na'am.
Daga sama har ƙasa. Ina fata a fahimta.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Lambar wayan nan 070 36 23 27 21. Abinda muka faɗa a wato ban faɗa a farko ba, wannan karatu yana zuwa da safe tun daga kaman 7:40 a dandalai na Facebook. Za ka iya kama dandalin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Bompai, ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Nasarawa Local Government. In kai searching ɗin wannan zawiya za ka gani. In ka rubuta wa Facebook ɗinka ma Malam Aminu Mai Diwani, za ta fito ma da dandalai da yawa. Duk a wannan dandalan duk za ka iya tsintar wannan abubuwa. Sannan za ka iya kama dandalin Kabiru Sanusi. Kabiru Sanusi, za ka iya kama wannan dandalin a Facebook, za ka iya searching ɗinsa. Sannan za ka iya kama dandalin Zuledeni Yusuf, shi ma za ka samu wannan karatu a cikin wannan dandali. Sannan za ka kama dandalin Awwalu Tayyib, haka sunan yake aiko?
Awwal Diwani, Diwani.
Awwal Diwani, afwan, Awwal Diwani ba da yawwa. To Awwal Diwani. Saboda haka masu tarawa ɗin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga duk inda mutum yake sauraron mu, Allah ya haɗa mu da shi cikin ladan dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.